Shi kankamo. Kankamo, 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 ku dube shi kankamo.
Saboda renin wayo, wa ba ka tsayuwa ne?
Ya na ga duwatsu a hannunka ne?
Wannan duwatsun ai renin wayo za a mun. Da ka sai kayan gini, ka ajiye a waje, kafin ka ankara yara sun yi ba, sun kai wata anguwa. Tun daga anguwa Bello, na gashi na ce wannan kalar duwatsu na ne. Shi ne da zan yi gini. Aka je aka tara a can, na bani ebo kayana. Wallahi tallahi.
Wallahi.
Ina ka je ina ta neman ka tun ɗazu, tun da safe.
Na ɗan je ina ɗan samun caji ne.
Caji waya kake? Kana da waya ne?
To, cajin da Allah ka waye mana, kai baka gan ko yanayin wanka na ma ya bambanta ba.
Na ga wanka tun da kai kashi a wando.
To, da Allah ba kashi ne ba da Allah. Salon wanka ne fa, dressing ba ganin neat neat ba.
Jama'a, assalamu alaikum, barka da warhaka. Afuwan mun ce za mu saki me yake da suna Alhaji Ƙanƙamo tun wancan juma'an ba mu saki ba saboda wani dalili, amma insha Allah za mu sake shi wannan juma'an, wato gobe kenan da yardan Ubangiji. Gobe nawa ga wata ne? 4 ne ga wata ko nawa ne ko 3 ne? 3 ba? Ok, gobe 3 ga wata, that is Friday 3 ga watan September da muke ciki, da yardan Ubangiji za mu saki wannan fim mai suna Alhaji Ƙanƙamo a channel na Ɗan Sholi da kuma channel mai suna Jahilin Malami. Ku je ku danna mana subscribing wanda bai yi subscribe ba, kuma ku gayyato mata mutane ƙarfe 9 na dare agogon Najeriya. Ƙarfe 9 na dare za mu saki Alhaji Ƙanƙamo da yardan Ubangiji. Insha Allahu za ku ji daɗin shi. Shiri ne na barkwanci kuma mun tanadi abubuwan nishaɗi na ban dariya kala-kala gaskiya. Sai dai kun gani, kar ku bari a baku labari. Kamar yadda muka ce muku, akwai kuma shirye-shirye daban-daban kala daban-daban wanda ƙila ba a channel ɗin Ɗan Sholi ba ne ba, zai iya zama a wani channel ɗin daban za mu sa shi. Duk lokacin da muka shirya shiri makamancin wannan wanda Ɗan Sholi ne ya fito shi ne jarumin ko kuma yana cikin aikin ya yi ayyuka na barkwanci sosai, za mu rinƙa sanar da ku. Kamar misali irin su Farin Wata a channel na Adam A. Zango, sannan akwai kuma Ɗan Sholi Ɗan Sanda wanda shi kuma a channel na mai suna MD Showman TV. Shi ma za a fara sakin shi nan ba da jimawa ba. Sannan akwai dai irin shirye-shirye makamanta wannan suna da yawa. So duk lokacin da aka fara sake shi za mu tallata muku ku je ku kalla. Saboda ni na san duk aikin da na yi shi, mutanen da suke kallon shirye-shirye na suna gani saboda ni suke gani, kuma saboda acting ɗina yana burge su, yana ba su nishaɗi. To duk inda na je na yi aiki a wani channel ɗin zan gayyace ku in gaya muku sunan channel ɗin saboda ku je ku nishaɗantu. Kamar channel da nake acting na Turanci ba channel na ba ne, amma kuma ina fitowa a cikin bidiyoyinsu, su ma na tallata muku kwanaki, na kyautata zaton cewa kuna nishaɗantuwa. So ire-irensu suna da yawa. Yanzu aka fara, ina yi muku albishir cewa za ku ga shirye-shirye kala-kala, za ku nishaɗantu insha Allahu. So gobe dai kar ku manta, gobe za mu fara sakin episode na ɗaya kenan, Alhaji Ƙanƙamo. A kafta.